Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau mun shiga rana ta 12 ga watan Ramadan mai albarka, shekara 1445 bayan hijirar manzo daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma cikin baka 22 ga wata na gaji. To yaya kuma aka waye gari kullun idan mijin nan naki da yake amsa sunan shi ya rabu da ke, kin tashi daga Mrs. Aminu kin Mrs. Bashir, daga bako Mrs. Yahaya, kin ci gaba da sunan mazaje kenan. Amma shi uba ana shan sunan shi? Idan ke Halima Abdulkarim ne, har abada Alkarim, babu canji. Sai na magana yancin naku da kuke magana. Sannan in kun ce daidai ne masu da'awar feminism, me yasa su mazajen ba sa amsa sunayen matayensu? Saboda samu gender equality da kuke magana. Shi ma dinga kiran shi Yahaya Aisha. Ya sunanka? Ya ce Balarabe Kande. Ko kuwa? Kun ga sun kai ku sun baro ku. So wannan ku riƙe sunayen mazajen ku shi yafi dacewa, ba wancan shirme wanda ba shi da asali ba. Tambayoyi, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya cikin walidai.
Fa iyyakum.
Yake cewa malam, ni ne na zo sallah na bi masu tarawih. Alhali ni ban sallar isha'i ba. Su kuma a tsarin su limaman tarawihu raka'a huɗu suke yi, tashi ɗaya sai su yi sallama. To kuma na shiga na bi su ba tare da sun rabe tsakani ba, ban yi kuma tahiya ta farko ba. To malam, ya hukuncin sallah?
In na fahimce ka da kyau, kai baka yi lisha ba ne, haka ne? Kuma su suna tarawih wanda ba sa yin raka'a biyu su yi sallama. To ai kusan abin ya zo maka daidai kenan. To sai dai ina suka sami yin raka'a huɗu ba sallama? Ina suka samu? Bayan hadisi na cewa salatul laili mathna mathna. Ina suka samu wannan sunna? Sallar dare bibbiyu bibbiyu ake a raka'a biyu, duk raka'a biyu kai sallama. Ina suka samu huɗu swat? Kuma ba wuturi ba. Da wuturi ce kana iya raka'a uku a jere, biyar a jere, buka a jere. Saboda sai ku gyara musu wannan tsarin naku ba daidai ba ne. Ƙwarai kuwa, in suka dawo zuwa ga doron sunna shikenan. In ba haka ba, don me za mu bi ka idan ka saba ma sunna? To baka san da ƙila haka ba, aje ya za ka yi to? Idan misali suka zo ba su zauna ba, sai ka yi tasbihi, ma'ana a dawo a zauna. Idan ba a yi ba, ka bi su. In aka ƙare sai ka yi sujada ta gyara. Dama da me za ka bar zama? Amma lalle ba daidai ba ne su yaka. Wallahu alam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Tambayoyi daga likitoci. Likita ya ce yana aiki a private hospital. Aka kawo musu mara lafiya su ba shi magani. Idan ya warke ya ji daɗi, bayan bil ɗin shi na asibiti sai ya cire kuɗi ya raba wa ma'aikata tun daga likita har zuwa kan waɗanda ba likitoci ba. Malam, menene hukuncin karɓan wannan kuɗin? Kuma idan mun karɓa ya zanto kuma bai halatta ba, to yanzu ya za a yi da kuɗin?
Gaskiya ne. A cikin hadithi, ne a cikin hadithi Sahih al-Bukhari, akwai wani sahabi ana kiran shi Abdullahi ibn Lutubiyya. Ibn Lutubiyya. Annabi ya aike shi sallallahu alaihi wasallam, ya ce je ka karɓi zakka a ƙauye kaza. Mutumin ne ya je karɓo zakkar, sai suka ce wani ga zakka ka kai ma annabi, mun bayar, kai kuma wannan ka sa a aljihunka saboda ka hidima. Ya ce ya Rasulallah, ga zakka, ga aikin da aka sani na yi, amma wannan sun bani nawa ne. Kun san me ya ce da shi? Sai manzo Allah ya fasata. Ya ce a'a, ya za mu aiki mutum ya je aiki, misali ka ce na gwamnati kenan, ya zo mana da cewa ga aikin da muka sa shi, amma wannan kuma an ba shi ne.
Sai ya ce mutum ya zauna a gidan uban shi mana, haka hadisin ya ce, fa halla jalasa fi baiti abihi, ya zauna a gidan uban shi ya gani in za a bashi kyautar. To me abin fahimta? Sako a hadisin shine duk wanda aka jibinta mai aiki na gwamnati aka zo aka bashi wata kyauta, ma'abota ilimi suna ce ka kau da kai daga wannan kyautar, saboda ana neman sanadi da ƙofa ne, saboda in baki ya ci ido ya ji kunya. Nan gobe in ya zo, tunda likita ne kai aiki da ka gan shi gobe, talakawan da ke layi sai ka ce duk wuce su ka zo a yi maka misali. Ah, to ai ka ci. To wannan ake so a toshe, ta nan corruption ke shigowa. Ko bu gane ba ne? Ta nan cin hanci ke shigowa. Ta sai manzon ya fishe ce ya zauna a gidan uban shi mana ya gani. Inda ba dan kila kai likitan ba ne kai wannan aikin ba, ya same ka a gida mana ya kai maka, ba za ka gan shi ba. Ai kamar mutum ne kaga ainihin in ya samu mukami ciyaman ko gwamna ko kaga an dinga sayo masa kayayyaki iri-iri, da sallah a dinga kai shanu gidan, ba dan Allah suke yi ba, yaudara ne, makirci ne. Lokacin da bai hau mukamin ku kai mai mana. Mun taɓa wani gwamna a nan Kano wanda ke Kirista ne ɗan jihar Edo, da uwarshi ta rasu a jihar Edo, sai da jama'ar mu ce aka yi ta kai shanu gidan saboda munafinci kawai, dan neman gindin zama. To sai mun canza irin hali irin wannan yin abu na neman abin duniya. Saboda haka amsa ta gare ka ya kai ɗan uwa likita ko likitoci masu albarka, wannan sana'a taku tana da daraja. Muna buƙatar samari mu ku shiga wannan harka ta likitanci saboda muhimmancinta. Harkar lafiya ba wasa ba ne. Idan misali kai ma wani aiki ya ji daɗi, don zai baka kyauta ya bari ba wannan lokacin ba, a wata munasaba ta daban, saboda gudun toshe ƙofar wannan al'amarin, ka toshe ashubhatu khattafa wa shawatu khattafa, ka ce na gode. To amma a zamani irin na yau, albashin kila ba biya ba, ko albashin bai isa ba, ga matsalar cefane a gida na kallon shi a fuska, ga yara ba biya kuɗin makaranta ba, ka ce bari sai wani lokaci. To ai a nan ne hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida, nan ne jarabawa take zuwa. To ni fatawata a nan sai ce ya danganta ga ƙarfin kuma imaninka a nan. Bil in ka kana da ainihin ƙarfi na fahimta ka ce kai bana buƙata, to wannan shine abin da ake buƙata. Idan ku talauci ya fafaro ka bayan da ka iya, nan kuma sai mu ce to Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Mu yi ƙoƙari da Allah mu kiyaye dokoki gwargwadon hali, kuma masu kyauta ku ringa kyauta a mahallinta. Allah ka datar da mu. Na'am, shikenan.
Ina tambaya to idan sun karɓa.
Yawwa, eh. Yace to idan sun karɓi irin wannan kyaututtuka fa. To ai matsalar ita ce tun farko me yasa ba ku nemi sanin hukuncin kyautar ba tukun? Ai mun sha faɗa, Abdurrahman al-Akhdari Allah ji kan malam mai lahalari yana cewa me wannan karatun kusan duk ƙasar Hausa an san shi. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama Allah hukum Allah. A ƙasar mu ta Hausa Arewa babu kusan zauren da ba karanta lahalari, maza da mata an san lahalari alhamdulillah. Har ana ma lahalari kirari lahalari matatan sallah. Malam na cewa haramun ne mutum ya aikata aiki har sai ya san hukuncin Allah. To ka san hukuncin Allah wajen karɓar wannan kyautar? An dai riga an karɓa. In an karɓa shi kenan mu roki Allah ya yafi abin da ya wuce. Amma sai ka ɗau aniya za ka yi amfani da karantarwar da ka ji yanzu inda can baka sani ba. Saboda idza kunta la tadri fatilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Yace in baka sani ba to ai musiba ce. To in ka sani kuma fa masifar ta fi girma kenan. Allah kai mana afuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.
Ya ƙara muhimma. Yake cewa malam a masallaci ne an tada tarawih, waɗanda ba su samu sallar isha'i ba sai su kuma suka haɗu suka tada sallah ta isha a dai cikin masallacin, shin ya halatta?
Ba daidai ba ne su yi haka. In dai har an riga an yi lisha kuka zo ba ku yi tarawih, bai kamata ana sallah ku tar sallah ba. Ku gwamutsa ku je waje ku tada lishar ku. A ƙashin gaskiya ma in dai a wajen ma a rahaba da muke cewa haraba, in dai sauti na kaiwa gare ku, ku haƙura kawai ku bi su. Kuma ba muna da mafita ba, ku kabara ku bi su mana. In sun yi huɗu shikenan kun samu hudun ku misali. Amma ku kabbara sallah ana yi kuna yi, wannan yana daga cikin rashin ladabi ga masallaci kuma rashin fiƙihu ne a addini. Hana rantsuwa sai idan ku matafiya ne, su suna cika sallah ko kuma matafiya ne. To kaga kuna son ku raya sunnar ku. Kuna ji na? Matafiyi idan ya bi masu cika sallah, bari in shigo muku da wannan reshe na bayani. An riga amsa wannan ko? Idan mutum ya taho daga Sokoto misali zai tafi Kaduna, sai ya bi ta wannan hanya, sai ya zango a Kano, kuma sai ya sauka, ko kuma in ce sai ya zo ya tadda mu muna cika sallar azahar, shi kuma ƙasar yake yi, to ya zai yi? Amsoshi huɗu. Amsa ta farko suna cewa ya bi masu cika sallan nan suna yin raka'a biyu ya sallame ya tafi abin shi, tunda shi ƙasar dama yake. Amsa ta farko kenan, amma kuskure ne. Da in yi sallama ya riga liman sallah ya sallami sallar shi, ba ya sallama ba to ya sallame ta. To akwai wannan amsar, amma ba daidai ba. Amsa ta biyu cewa a ya daidaice su, in sun yi raka'a biyu sai ya shigo, haga sara daidai gaba kenan. To wannan ya fi kusa ma sama da na farkon, amma shi ma kuskure. Amsa ta uku, in sun yi raka'a biyu ya zauna kare tashi, ya yi ta addu'o'i sai sun ƙare, to kuma ya sallama tare da su. To a hikimar da aka baka ta ka sallame ka yi tafiyar ka ta rushe, ko kuwa kai an baka dama ka yi maza ka sallame ka tafi ne, kuma ka tsaya kana ta zabga tahiya ka addu'o'i iri-iri misali. Amsar da ta fi dacewa cikin amsoshin shine me? In ka biyu sai ka cika kawai. Amsa ta biyar, su baka dama ka yi raka'a biyu ka ce ni matafiyi ne, sai ka sallame, kullun ala sunnatihi, kowa na kan sunnar shi. Sai na ga wannan ta ɗanyi kama da tambayar da aka yi ɗazun nan, wallahu alam. Hunaka su'al? Tambayar mu sun ƙare, za mu je ga aya ta gaba. Allah ka ba mu albarkar Qur'ani, Allah ka ba mu albarkar wannan karatu da wannan tafsiri. Ya Allah ka sanya mu cikin bayinka da ka amince da su, ka yarda da su. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Na'am.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Dama na gaya mana jiya cewa wannan aya tana da alaƙa da ayar da ta wuce. In an tuna. Ayar da ta wuce Allah na cewa walau tara idh wuqifu 'ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Allah ya ce da zaka ga lokacin da za a tsayar da kafirai akan wuta, su dinga cewa ya laitana, ya kai can su, ina ma a mayar da su duniya, ba za mu ƙaryata ayar Allah ba. Lafazin su mai da lamiri zuwa ga kansu, ya laitana, ya kai can mu, a mai da mu ba za mu ƙaryata ba. A lafazin su kenan.
Za mu kasance cikin mu'mini. To shine Allah ya ce bal ina kayya shine bal a'aha badalahum ma kanu yukhfuna min qablu. Yau ai abin da suke ɓoyewa a baya na kafirci da girman kai da yi ma Allah taurin kai da ja'in ja da Allah, to shine badalahum ya zo ya bayyana gare su a yanzu. Allah na cewa afasirun hadha am amtum? Ok, yanzu kuma sihiri ne? Ba kun ce annabi sihiri da shi, yanzu ga jahannama, yanzu kuma sihirin ne? Ba kwa gani ne? To shine wannan. Badalahum ya bayyana gare su ne ma kanu abin da suka kasance yukhfuna suke ɓoyewa na kafirci min qablu, kafin wannan lokaci. Ɗaliban harshen Larabci, me yasa aka ce min qablu? Min harafin menene? Harafin menene? To me yasa bai ce min qabli ba? Ga min ta zo amma lamun an mata rufu'a, bai ce min qabli ba. Ko min qabli aka ce? Mai dalili? In na ce da kai kharajtu min albaitu ila almasjidi, na yi daidai? Bai daidai ba? Kharajtu min albaitu ila suqi, ba ka yi daidai ba. Kharajtu min as-suqu ila almasjidi. Ko ina ba ku misali ne kawai. Me yasa ka ce? Saboda min tana musuna kasara ne, min hurufil jar. To nan me yasa aka ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qablu, ba ce min qabli ba? Sai mu ce da qablu da ba'du da tahtu da fawq dukkan zuruf. Qablu zarf az-zaman ne ai, ba'du zarf zaman. To duk inda ka sami qablu da rufu'a, to suka ce qablu marfu'un bidhummati adh-dhahira niyabatan anil kasri. An gane ko? Linqita'il idafa wal idafatu manwiya. Shikenan kawai an datse qablu daga idafa. Idan ka ce misali jitu min qabli an akula, shikenan baka da iskali. Qabli majrurun bi min qabli an, an ɗinka misali shi ya jogala ta da ainihin qablu, tunda akwai idafa sai kai kasara. Amma idan ka yanke to sai ka ɗauka kasara ce a wurin, amma wadda ta wakilci kasara rufuwa ne a nan, saboda idafa an katse ta. Ban sani ko kuma wannan bayanin ba. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, amma ce illa min ba'di ma, saboda akwai idafa a wurin. Saboda haka min qablu ina maimaitawa marfu'un bid-dhamma niyabatan anil kasra linqita'iha anil idafa wal idafatu manwiya. Haka zaka fara idan ka tashi li'irabi. Akwai wasu hanyoyi da kuma zaka iya bi. Arabiya muhimmiya ce saninta da fahimtarta wajen fassara littafin Allah, domin Allah tana cewa inna anzalnahu, a wata aya ja'alnahu qur'anan aish arabiyya bilisanin arabiyyin mubin. Araftum? Saboda haka abin da suke boyewa ne ya bayyana gare su. Walau ruddu la'adu, kaji mahalicin su ne faɗa haka. Allah ce da za a mai da su duniya da suka ce a mai da mu za mu ga, Allah ce da ma an mai da su la'adu sai sun koma kan tsiyarsu. La ilaha illallah. Masaninsu ne gaya maka, ya san halinsu ne. Walau ruddu la'adu, inda za a mai da su duniya din za sun koma zuwa ga tsiyata ko lima Nuhu an da sun koma zuwa ga abin da aka hana su. Wa innahum lakadhibun, ƙarya suke yi. To wa rage kuma? Wa fi Allah gaskiyar magana? Wa man asdaqu min Allah haditha, qila a wata aya din. Saboda mahalicinsu ya ba da shaida, ko da ma an mayar da su, mai hali baya fasa hali shi misali. Allah ka sa mu canza daga mugun hali zuwa kyakkyawan hali. Wa qalu, ka karanta malam? Wa qalu suka ce iniya yau ba komai ba ne fa, rayuwar nan ba komai ba ne illa hayatuna dunya, rayuwar duniya ce kawai. Wa ma nahnu bimab'uthun, ba wani nan ba za ta tashe mu. Haka suka ce. Kuna cewa in an mutu an shiga kabari, ƙasa ta cinye mu, mun zama ƙwarangwal, wai za mu sake dawowa?
Suna inkarin haka. Shine Ibn Khalaf wataran ya samu ƙashi na rago, ƙashi fari pat, ya ɗauko sai je gun manzon Allah ya ce, ya Muhammad, Ubangijinka kana gaya mana zai tada dabban da ke da wannan ƙashin? Ka ji fa? Annabi ce na'am, wa yab'athuka wa yudkhiluka an-nar. Allah zai tada ƙashin da kai shigar da kai wuta. Akan shi Allah ya saukar da wata aya a cikin sura mai lamba 36, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man al-izam wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwal marra wa huwa bikulli khalqin alim. Allah ya ce wai mu yake buga mana misali, ya zo da ƙashi yana man yuhil izam wa hiya ramim, gaya mai yuhyiha alladhi ansha'aha awwal marra, wanda ya ƙirƙiri ƙashin a farkon fari shi zai dawo da ita. Kaga bai ce da shi Allah ba, tunda bai imani da Allah din ba, amma dai kai imani da samuwar ƙashin ko? To ka duba. To shine abin da suka faɗa a nan, suna inkari cewa wa ma nahnu bi mu'uthin, mu ba za a tashe mu ba, in mun mutu mun mutu kawai. To kuma akwai masu irin wannan tunani, ana kiransu materialist a yanzu ko agnostics, suna inkarin tashi bayan an mutu. Ya dan uwa, ai ko ba a gaya maka ba, in ka kalli shuka ka san na nuna maka akwai tashin kiyama. Allah kuwa, wa tara al-ardha hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Kaga ƙasa malin shuru ta mutu. Yanzu misali duk inda ka je filin ƙasa ai matacciya ce. Nan gaba kaɗan ƙila wata ɗaya ko biyu damina in ta kankama, yaya wurin da yake ƙasa ne fetal sai ka ga malam shukoki kwarra. Kuma haka abin ke ta faruwa. So Allah, innal ladhi ahyaha la muhyil mauta. Allah da ya raya wannan ƙasar shine fa zai raya mamata. Ma'ana ga ayoyi gare ku, baka da dalilin wani musu na tashin kiyama. Amma kafircin ya cime, shedan ya cime, suna nan suna musu. To mu Allah mun gode maka da baiwar imani da kyautar imani. Allah ka riƙe mana imaninmu har zuwa ƙarshen rayuwar mu ya rabbal alamin. Hakaran ta gaba, walau tara, da za ka gansu, iz a lokacin da wuqifu ala rabbihim, a can mai wuqifu ala nar, yanzu kuma ala rabbihim, ran da za a tsayar da su gaba ga ubangijinsu, qala, sai Allah ya ce da su, alaysa hadha bil haqq? Ga kiyamar ta zo, yanzu ba gaskiya ba ne kuma? Alaysa hadha bil haqq? Yanzu ba gaskiya ba ne kiyamar? Kun ce ƙarya ne, annaba ƙarya suka yi, masu wa'azi kun ƙaryata su, kun ce Qur'anin ba gaskiya ba. Alaysa hadha bil haqq? Yanzu ga kiyamar balo-balo ba gaskiya bace. Qalu bala, suka ce na'am, wallahi gaskiya. Wa rabbina, mun rantse da Ubangijinmu. A yanzu kuke rantsuwa? Ya rabbal alamin. Qala, sai Allah ce, fadhuqul azaba, ku dandani azaba, ku duba, ku dandani azaba, bima kuntum, saboda abin da kuka kasance a duniya, takfurun, kuke kafircewa. To ga sakamakon kunan, jaza'an wifaqa, sakamako mai dacewa. Na'udhu billahi min zalik. Qad khasira alladhina kadhabu.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها، قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله. قد tabbas waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Ubangiji, to qad khasira, sun taɓe. Waɗanda suka yi musun akwai haɗuwa da Allah bayan an mutu, ko ba ka ba? Faman kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'at, ajali na zuwa, saurin me kake yi? Waɗanda suka yi musun haɗuwa da Allah lalle sun taɓe. Hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan, Suna nan a cikin wannan hali na fagamniya da kafirci har tashin kiyama ta zo musu baghtatan, katsaham, kwamfa, ba su yi aune ba. Kuma kalmar sa'a a ƙur'ani takan zo ana nufin tashi kiyama. Misali a nan wurin, iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, ai kiyama ake nufi, kiyama ta kusa. Amma kuma kiyama sa'a takan zo a ƙur'ani ana nufin lokaci. Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun. Kaga sa'a sa'a, Allah ya ce lokacin da sa'a za ta tsaya kiyama, kafirai za su yi musu ma labithu ghayra sa'a, sai wallahi mu a duniya ba mu zauna ba illa ɗan lokaci kawai. An gane ko? Wannan shine jinas kenan. Aina to da sauransu suna nan cikin wannan hali hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan, kuma kiyama za ta zo ne baghtatan. Allah ce la ta'tikum illa baghta. Ya Allah, kiyama aka ce za ta zo, mutum biyu sun baje yadi suna ciniki, kafin a ƙara cinikin kiyama ta tsaya. La ilaha illallah. Wani ya je yana tatso nono daga hantsar tinkiya ko ka ce sanuwa mai nono, kafin nono ya zuba a ƙwarya ya kai baka kiyama ta tsaya. To abin tsoron wani yana cikin saƙo kenan za ta zo, Allah ka kiyashe mu. Wani kuma yana cikin ɗa'a, wani yana cikin ɗawafi, wani yana cikin yi ma uwar shi mahaifiya hidima, wani yana da alaƙa da kitabullah Qur'ani. Ka ya Allah, a taƙaice la ta'atikum illa baghta, haka Allah ce ba za ta zo muku sai katsa. So kowa ya zamanto cikin shiri kullun. Shi yasa kada bakinmu ya yi sanyi wajen yawaita kalmar shahada kullum, la ilaha illallah, hasbunallah, astaghfirullah, kullum. Ala bi dhikra tatma'innul qulub, da ambaton Allah ne zuciya kullum ke natsuwa. Lokacin da kiyama ta zo musu baghtatan, qalu, sai su ce ya hasratana, ya hasararmu, ya taɓewarmu, taɓewarsu da hasararsu. Alama farratna, saboda sanya da muka yi, sakaci da wasare-sare ko wasarere da muka yi, fiha, a cikin gidan duniya ko dangane da sha'anin lahira. Wahum, alhali su, yahmiluna, suna ɗauke da auzarahum, niki-nikin kayan zunubin, shine auzar. Sun yi dako niki-niki na zunubansu, ala zuhurihim, akan bayansu. Ala faɗa kikaji, ala ku saurara, sa'a ma yazirun, tir da irin wannan kayan nauyi da za su ɗauka, tir da irin wannan kayan nauyi da za su yi niki-nikin shi kiyama in ta tsaya. Aya ta gaba.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون.
Na'am.
أفلا تعقلون.
Aya mai lamba 32 kenan a cikin wannan sura ta shida, suratu Al-An'am. Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Kaga rayuwar duniya ba komai ba ne illa face la'ibun, wasa, wa lahun, da wargi. Amma wala darul akhirah, gidan lahira kuwa, khairun, ita tafi, lillazina yattaqun, ga masu tsoron Allah. To afala ta'qil, ba ku da hankali? Ka ji Qur'ani fa daki daki. Nan sai aka baka abin da ake kira muqarana, kamanceceniya tsakanin wannan gida da wancan. Duniya an kira ta duniya ne lidunuwi fana'iha, wai saboda saurin karewarta. Ita kuma lahira an kira ta ne li'ukhrawiyatiha fil baqa, Saboda kasance wata ta ƙarshe ba za ta ƙare ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ita duniya gidan jarabawa ce. Al-yawma amalun bila jaza wa gadan jaza'un bila amal. Yau aiki ne tukuru, ba magana hisabi tukuru. Kada yi aiki, wa qul i'malu. Ita kuma lahira ba bukatan aiki. Sakamako ne, kaji bambancinsu. Na uku, duniya a gun Ubangiji da darajarta ta kai fiffiken sauro, wallahi da Allah bai ba kafiri ruwa ya sha ba. Law kanat ad-dunya tazinu inda Allah janaha ba'udatin lama saqa kafiran sharbata ma'a. Da duniya tana da kima da daraja a sikeli da nauyin ya kai fiffiken sauro, lama saqa kafiran sharbata ma'a, da bai ba kafirin ruwa ba. To a yau kuwa kafirai suke juya ta ma yau. Idan ka ɗauko masu kuɗin duniya da suka fi kowa kuɗi a duniya, mutum 10 farko, ba musulmi ɗaya cikinsu. Babu. Ka je ka bincika da kyau. 10 farko ba musulmi. Iyalan da suka fi kowa tara kuɗi a duniya, za ka ga yawanci abin nan ne. Rothschild family misali, Rothschild da aka ce sun fi kowa kuɗi, kuma fiye da shekara kusan 100 suke jagoranci a matsayin iyali guda, Rothschild, da suna da hannu wajen kafa ta ƙasar Isra'ila a tarihi. Saboda akwai Yahudawa ne, to ba dai kuɗi ba, to kuma sai mai to. To tun da kaga duniya Allah ya ba kafiri mai ma musu cewa Allah babu shi, mumini da ke cin kwakwa kuma Allah ya hana mai, kai ka san da walakin duniya babu inda za ta kai ka. Biyu kenan. Na uku, duniya gidan zalunci ce. Kaga mutum ya yi zalunci, ya nuna fin ƙarfi da isa, kuma ka gan shi salin alin, kai ka san da walakin goro a miya. Barawo ya tara mutum ya ce kuɗinka ko rayuwarka, kuma ya karɓi kuɗin, ya kuma kashe mutum, ya sake yi, kuma gobe ya biya ya je umra, aikin hajji. Ka ɗauka ba hisabi? To ai da rayuwa ba ta da ma'ana kuma kenan ai. Duniya kenan. Ita kuma duniya, ita da kanta take ma kanta kirari. A wata waƙa zan ba ku fassara, take cewa kai ɗan adam, ni fa ni ce duniya. Ina da yawan yaudara. Wai tana mutum magana. Ta ce ina da yawan dariya, amma in ka bi dariyata sai na sa ka kuka wanda ba iyaka. Duniya kenan. Duniya tana da ruɗu da ɗirkaniya. In ta buɗa maka mai da hankali za ta zuƙe maka. Duniya sha'awar ta ke sa zuciya ta mutu. Kuma duniya yana daga cikin ɗabi'arta tana tallata ƙyale-ƙyale, mata, kuɗaɗe, ado, ƙawa, bar beach da sauransu. Duk waɗannan ai ba laifi ba ne. Ka samu mace mai kyau, mumina mai imani, laifi ne? Ba laifi ba ne. Amma abin da ake gaya maka ana nufin a ɗaya ɓangaren. Wace kar ka nemi dukiya, ka tashi ka yi iyare iya fata, nemi kuɗi. Kar ka yi wasa, nemi kuɗi amma na halal. Na halal. To duniya ba haka take buƙata da kai ba. Tana da ainihin abubuwa masu yawan gaske, kuma ita ƙarshe za ta ƙare ne. Ita kuwa lahira gidan sakamako ne. Babu hasada cikinta, babu ƙeta, babu ja in ja. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. Allah ya ce hatta ma nunkufurci da ke cikin zukatan bayi kafin su shiga aljanna duk sai an cire. Babu. Ba ka ga mutum ka dinga wani ƙafa kana harara, duk babu wannan. Tsabar jin daɗi ne kawai. Shekaru ba su karewa, ba wani tamojewa a lahira. Mu tashi mu neme ta tukuru. Ɓangaren neman ta kenan, kaga ai muna azumi. Mu muna son azumin nan Allah ya ajiye mana shi a cikin taskar mu na aikin kirki. Kaga ai muna sadaka. Kaga muna tarawih. Kuma kada wannan darussa na azumi bayan azumi ya wuce kuma mu aje shi gefe. Kaga masallaci ya daina cika lokacin sallah. Yanzu goman ƙarshe na zuwa masallatai sai kaga ba masaka tsinke.
Amma ana ajiyewa sai fara ramewa. Ko ina darussan azumin suka tafi, Allahu alam. Allah ka samu gyara. Sauraka Allah ta'ala yake cewa ita rayuwar duniya wasa ce da wargi. Wala darul akhirah, ina maimaitawa ne, gidan lahira khairun ita tafi, amma ga masu tsoron Allah. Afala ta'qilun, shin ba ku hankalta ne? Qad na'lamu ko?
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
قد نعلم إنه لا يحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالم بآيات الله يجحدون. Allah ya ce lalle mun san cewa la yahzunuka alladhi yaqulun, abin da kafirai ke faɗi gare ka ya manzon Allah, mun san yana bakanta maka, mana kai haƙuri. Wannan malamai suna kiran shi tasliya, haƙurƙurtarwa da rarrashi. Mun san abin da suke faɗa su ce kai boka ne, mun san duk yana ɓata maka rai, ka yi haƙuri ya Rasulullah. Allahu akbar. Ka sani fa innahum la yukadhibunak, ai su ba sa ƙareta ka, ai sun san kai mai gaskiya ne. Domin tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da'awa a Makka, ai tsakanin kafiran Makka junansu ba sa ba juna ajiyar kuɗi. Ai sai ce zan kai ma Muhammadul Amin da Abu Jahal da Abu Lahab ba a dace, kai mace amana ne, zan kai ma Al-Aminu Muhammad. To Al-Aminu ya zo daga sai kun kareta shi. Na'am. To shi Allah ta'ala yake cewa fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Adh-dhalimai suna musu ayoyin Allah ne da gaskiya tun suka yi musu, ba ka ba sun san gaskiyarka. La yukadhibunaka, sukan ce mishi Muhammadul Amin. Na tabbata kun san tarihin rigimar da ta so ta kaure lokacin gina Ka'aba zamanin jahiliya. Suka gina Ka'aba, to suka zo za a yi rikici, wace ƙabilar Makka ce za ta ɗauki dutse Hajarul Aswad ta mai da shi daidai saitin gidan shi, sai rigima ta kaure. Saboda duk wanda ta samu daman ɗaukan dutsen ta mai da shi saiti, to fa ta tsere sauran ƙabilu kenan. Suka ce wallahi ba za mu yadda ba. Aka yi cirko cirko. Sai suka ce to ku tsaya, duk wanda ya bullo mana ta wannan shiyar mu yadda ya zama shine alƙali. Malam sai manzo Allah ya bayyana a lokacin, kuma kafin a bashi mamanzanci da kamar kusan ko shekara 5 a 35 a lokacin, suka ce ma'am na'am ja'a Muhammadul Amin. Amin suka ce, the trusted, gashi ne ya zo. To trusted ya zo muku da aya kuma kuka kareta daga ba shi yasa Allah ya ce azzalumai ne ku, kun san gaske shi. Kun san me Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kwance mayafin shi, ya ce to ku ɗauki dutsen kusa a mayafin. Kowace ƙabila wakilinta ya kama bakin mayafin ku cicciɓa kai nan kai nan, tunda mayafi yana da kusurwa da yawa. Kowa ya ɗaga suka kai daidai saitin, sai shi ɗauka da hannun shi mai albarka yasa suka ce radina radina radina. Aka magance matsala. To shi ne zo muku da saƙo, kuma kuka ce mai sihiri, kuka ce boka ne. To ka sani ya manzon Allah, la yukadhib, ba karanta ka suke ba, azzalimai ne game da ayoyin Ubangiji. Shine walakin azzalimina bi ayatin lahi yajhadun, suna musu. To mafi hadarin abu kuma shine gaskiya kai musu da ita. Walaqad kuzzibat rusulun min qablika, iqra.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا.
Na'am.
ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Ya salam, walaqad kuzzibat rusulun min qablik. Hakika ya manzon Allah, an ƙaryata manzanni gabaninka. Ma'ana in sun ƙaryata ka ai ba farau ba ne, ba kuma zai zama ƙarau ba. Sunnar Allah ita ce kullum tsakanin ƙarya da gaskiya sai an yi kokawa. Kuma ƙarya kaga kafirci ai ƙarya ce, imani kuma gaskiya ne. Sun yi rigima da imani a farko, a yanzu ma ana yi har kiyama ta tsaya. Ibn al-Qayyim yana cewa al-haqqu mumtahanun wa muntasirun fala ta'jaz fadhalika sunnatur rahmani. Gaskiya sai an jarrabe ta, amma ita ke da nasara a har kullum. Sai ce kar ka kasa, haka sunnar Allah take. To haka suka yi da annabawa, su yi rigima da annabawa, su ta annabawa. Allah ta'ala ya ce a'a, haka sunnar take, sunnar Allah babu canji. Walaqad kudhiba rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu. Haka ne, an ƙaryata manzanni gabaninka ya Rasulullah. Fasabaru, suka yi haƙuri. Ashe haƙuri shine maganin komai. Sai suka yi haƙuri alama kudhibu, kan ƙaryatar da aka yi, kan ƙaryatar da aka yi sai suka yi haƙuri. Wa uzu, an cutar da su. Nabi Yahaya an kashe shi, cutarwa kenan. Yahaya ɗan Zakariya, suka fafari baban shi Annabi Zakariya. Aka ce yana tafiya sai ya ga bishiya, ya ce ki buɗe, ni annabin Allah ne, na ɓuya. Fafaro ne aka yi. Malam, bishiyar ta buɗe, ya shiga. Shaɗan ya ce da su yana ciki, ku sa zarto ku yanka. Kuma Allah ce da shi ka yi haƙuri. La ilaha illallah. Haka kuma suka yi. Shi za Allah ce wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq, suna kashe annaba ba da gaskiya ba. Saboda haka Allah ya ce an cutar da manzanni gabanin ka suka yi haƙuri, wa uzu, an cutar da su, hatta atahum nasruna, har taimakon mu ya zo gare su. Innan nasra ma sabr, nasara na tare da haƙuri. Wala mubaddila li kalimatillah, ba wanda ya isa kuma ya canza dokokin Allah. Sunnar Allah ce kullum. Ko kai ɗalibi kana neman digiri a makaranta, ga ruwa, ga rashin mota, kai haƙuri mana. Wata ran da kai graduating, ka fito da first class ko da 2-1, sai yage murya, duk wahalar ta wuce. Amma sai da kai me? Sai da kai me? To yarinya ce masha Allah kamar ta yi kanta, aka fito gasar neman ta, aka ce to kowa ci zo Musa ya ci gudu, sai ka kashe kuɗi da yawa. Kawo wannan ka kai, kawo wannan, aka yi maka tattas, aka tace ka har ka zama angogu, ba ango ba, an goge ka. Ƙarshe Amurka ga tana a gida, sai ka ce Allah sarki wanci, ashe na sha wahala, yau ga wahala ta tabbata. Ba haƙuri kai ba? Shi manomi ba haƙuri ke ba? Ya siyo taki, ya siyo kaza kaza, duka tsunsu, ya sai insecticide da herbicide, duk ya zuba. Ran da zai zo ya yi girbi mai tarin yawa, kai da baka yi ba fa misali. To sunnar Allah kenan. Wani ce da haƙuri mutum ne, wallahi da ya zama karimi. Tunda kaga Allah ta'ala ce wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Kai haƙuri, haƙurinka dan Allah ne. Kar ka taɓa samun ƙuntatawa akan makirci da kaidi da suke kullawa. Haka Allah ya ce. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw. Ana tare da masu tsoron Allah, yana tare da masu kyautatawa. Allah ka sa mu kiyaye. To shine Allah ta'ala ke cewa an ƙaryata manzanni gabanin ka, fasabaru, suka yi haƙuri, alama kudhibu wa udhu, aka cutar da su, har taimakon mu ya je gare su. Ba mai canza dokokin Ubangiji. Wala qad ja'aka min naba'il mursalin, hakika wani abu daga labarin manzanni ai ya zo gare ka ya Rasulullah. Akwai abin izina, akwai abin koyi. An gane ko? Wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Aya ta gaba.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
Na'am.
ولو شاء الله لجمعهم على الهدى.
Na'am.
فلا تكونن من الجاهلين.
Aya mai lamba 35. Allah ya ce wa in kana kabura alayka i'raduhum. Idan har i'raduhum cijewarsu da botsarewarsu da juya ma Allah baya da suke yi, in kana kabura alayka, in wannan ya dame ka ya manzon Allah, in tawayensu ya dame ka, kaga ba za ka yi haƙurin ba, wanda ina ai ba haka yake ba. Ma'ana bari mu tauna me ake cewa dan tsakuwa ta ji menene to shine. Amma akwai mai haƙurin manzon Allah ai babu sallallahu alaihi wasallam. To je kama idan juya bayan su ya dame ka to shikenan. Fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ard aw sulaman fis sama. In kaga zaka iya samo tunnel, kun san tunnel gadan ƙasa shine sullama. A nafaqan kai. A Kano ba mu da gadan ƙasa da yawa ko? Ko ba ku san gadan ƙasa ba ne? Gada hanya irin ta ƙarƙashin gada ɗin nan? In ka je maka ga su na malam Birjik, Abuja akwai? Ba ku san tunnel ba? Yawa. Tunnel gada a sama amma kuma hanya ce a ƙarƙashin gada. To shine nafaq. Amma ka ga sunan sai ka ƙirga har an taɓa samu zamanin Sarki Fahad. Daga nan ƙofar ainihin Shabeka in za ka tafi Shari al-Mansur zai kai shekara yau wajen kusan 30. Wallahi alhazai sun zo daga harami suka shiga wannan tunnel ɗin. Kusan tafiyar kilomita 1 ne kuna hanyar ƙarƙashin gada. Kawai malam sai gas ya ɗauke. Mutane da yawa mutuwa suka yi. Ba wutar lantarki. Suka shaƙe. Ko gobara ce Allahu alam. Shi ne kakan ji bature ke cewa there is light at the end of the tunnel. Yi haƙuri akwai haske ƙarshen ƙarƙashin misali idan aka zo ƙarshen hanya da ke ƙarƙashin gada. To shi ne Allah ta'ala ke cewa in ka ga misali abin da suke yayi, in kana da iko ka je ka nemo nafaƙan hanya da ke ƙarƙashin gada, hanya a ƙarƙashin ƙasa, au sullaman, ko ka samu tsani da za ka tafi sama don ka zo musu da aya su gamsu da kai, ka yaka in za ka yi. Ma'ana ka yi haƙuri don sun ƙalubalance ka, to ka ba mu aya, kawo mu'jiza. Allah ce rabu da su, ba aikin ka ba ne, kai dai ka iya da sako. In ku kana ganin saboda kana sha'ana, kana sha'awar su musulunta, je ƙarƙashin ƙasa to ka kawo hujja ma. Hau sama da tsani ka kawo musu mana, da kar ka damu da su. Kun gane ma'ana ayar da kyau kuwa? Madalla. Walau sha Allahu, da Allah ya so, la jama'ahum alal huda. Musu fi ƙarfin Allah ba, duk sai tara su akan shirya ɗin. To nan wasu na ci, ah, to Allah kan ce da Allah ya ga dama da kowa ya imani, kenan ya yarda da kafirci? A'a, ka fahimci ma'anar Qur'ani da kyau. Ba a taɓa saɓawa Allah ba sai da ilimin Allah. Allah ya san an sani, amma bai ce ai ba. Dan ya baka hankali, ya baka manzanni, ya karantar. To me yasa ake kafirci? Dan ya jarraba ku. Liyabluwakum fi ma atakum. Ai ya baka hankali ko? Ga hanyata, ga manzanni, ga kowa da kowa. Yanzu yanzu nan kafin na shigo tafsiri akwai wani ɗan uwa mutumin ƙasan ɗan batta ne. Ya musulunta ya kusan shekara 2 ko 3. Nan ya zo ya musulunta. To sai ya zo yake ban labari da yana tare da wasu kiristoci a Benin. Benin a jihar Edo kenan ina tsammani, Edo State. Sai suka zo suka kawo mai ziyara har ƙauyensu a ɗan batta ɗin. Sun zo ne sun ji ga kaza kaza kaza, za su ba shi taimako da agaji. Shi kuma ya zama manufarsa ya koma ruwa.
Har gaban dagacin da suka sai ce to ai wani ya musulunta. Shi kuma ya ce me zan yi da taimakon ku da agajin ku? Ni kuma na ce suna gayyatan ka zuwa jahannama ne da halaka. Na ce wallahi inda za su baka dala miliyan 500, ko da naira na ce da shi. Dalar nan da naira ƙarƙari a ina za ta ƙare? A baka yau, a baka ma biliyan, shikenan sun ƙare sai ne sai kabarinka, sai rayuwa mara iyaka, bala'i mara iyaka. Haba jama'a, yau ai mu tafi ma tsirara ma haka ne, Allah ya kiyaye. Amma da imaninmu das. Na ce a kul, ya ce mala ai Allah ya gane da ni gaskiya, alhamdulillah. Yana nan tare da mu haka yanzu. Sun zo ne akan su farauce shi akan ka. To haka suke yi. Na sha faɗa shi kuma addinin Allah ai baya buƙatar sai ka yaudara ai. Baka buƙatar yaudara. A ce za a ba haka za a ba haka. Ku bari shi addinin ya tallata kanshi da hujjoji da proofs. To abin da babu kenan. Tun aka rasa gaskiya sai a kama kame kame da yaudara, a yi shiga irin na musulmi, a ɗauki sunan musulmi. Musulunci ya fi ƙarfin yi haka. Shi musulunci zuma ne, zuma ba ta buƙatar a tallata ta, maɗi ke buƙatar talla. Mun zauna cikinsu, mun karanta da su Bible ɗin, mun karanta da comparative analysis, wanda musulunci kullum shine kan gaba. Kuma da yawa Allah ya musuluntar da su a dalilin irin wannan yan jajjagula wanda misali bayan su suka yi. Allah ya karɓa mana ya sa mu dace. Mun kai ƙarshen ayar? Hanal waqtu? An ƙarisa fassara? Na'am. Saboda Allah ta'ala ce da Allah ya ga dama da sai tara su akan shirya. Zuciyar ai ta Allah ce. Fala takunanna minal jahilin. Karka yadda ka zama cikin jahilai ya Rasulullah. La, shine mafi ilimin masu ilimi. Wannan ana gaya mai ne dan mu muji. Wanda Allah ya tsara kayan shi, ya gyara zuciyar shi, shine jagora mafi tsadan halittar Allah. Ma'ana ku ku ji ga abin da aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yi haƙuri kawai, kar ka damu. In kana jin za ka yi ɗaukan mataki su musulunta, je kai. To kuma kaga musulunta zuciya ce daga Allah, ko ba haka ba? Bai dace ga wata rai ta yi imani ba sai da izinin Allah. Shi yasa imanin da Allah ya mana kyautan shi, ina maimaitawa, mu kare imani da yawan istighfari, da yawan faɗin la haula wala quwwata illa billah, da yawan faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da yawan yi ma iyaye addu'a, har kuma ka yi ma shugabanninka ma addu'a, ka yi ma ƙasarka addu'a Allah ya ba ta tsaro da kwanciyar hankali, ka yi ma tattalin arzikin ƙasarka addu'a, ka yi ma harkar karatu a ƙasa addu'a, ka yi ma ƙasarka addu'a a buɗe bodoji, arziki ya wadata, a samu walwala, a ɗaura aure da yawa, samari ku yi ta aure, kowa ya auri hurhuɗu. Eh mana, a sami 'ya'ya baje-baje masu kirki, ma'addata masu ƙur'ani, a samu adadin masu faɗin la ilaha illallah. In ya so shaidan ya gudu finta ko mu kori matsayaci. Abin da ya kamata kenan. Sannan a har kullum kuma mu sa ƙana'a. Me ce ƙana'a? Ka gode ma Allah kan ɗan abin da Allah ya baka. Kar ka taɓa ƙyashin abin da wani ke da shi, dan za ka ƙona zuciyarka ne a banza kawai. Ka haƙura. Ma'aikata kuma ku tsaya kan albashinku, a daina cin hanci. Jami'an tsaro ku tsare ƙasa, ku ci gaba, kuna ci gaba da taku addu'a, saboda duk aikinmu ne gaba ɗaya. Duk inda ka ga masallatai da malamai, to su ne actual security agent, because suna cewa Allah ya hana kaza. To idan aka bari, dama abin da tsaro ake buƙata kenan, a tsare ƙasa gaba da laifuka misali. Araftum? Saboda Allah ya ce ya manzon Allah, kar ka damu, shiriya a hannuna take, kai dai kai naka. Wa ma ala rasuli illa al balagh. Lokacin ya cika? Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma arhamna, Allahumma arhamna, Allahumma arhamna, Allahumma ya rabbal alamin. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان.
يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.